Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mariya ta ce ai dole in yi ƙiba. In ta kuma gode wa Ubangiji na akan ni'imar da ya min, na san zaɓin sa ne da hikimar sa gare ni, ba wai dan na yi abin da kowa yake tunani ba. Wato haƙuri da kuma tsallake abubuwa da dama na kundin ƙaddarata. Domin na yi imanin akwai mata da yawa waɗanda suka shiga gwagwarmaya iri da iri wadda ta linka tawo, ba a tsame su ba, wasu ma a cikin gwagwarmayar za su mutu. Idan na kalli wannan nakan ƙara ƙasƙantar da kaina, na gode wa Allah, wani bin har nakan yi hawaye. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. A kwana a tashi babu ya wurin Allah. Yau dai an waye gari na kammala dukkan karatuna, na kuma samu shaida a matsayin na samu digiri akan fannin ilimin addinin Musulunci. Na samu satifiket guda biyar akan abubuwa biyar na fannoni daban-daban, ciki har da kwamfuta da ɗinki da gyaran jiki da kwalliya da girki. Sannan ga 'ya'yana guda biyu kyawawa, Abdallah da Abdurrahman. Me zan ce wa Allah? Ai sai godiya. Ga kuma managarcin mijina a gefena. Ya kammala komai nasa. A wata rana muka yi bankwana da ƙasar Saudi Arabia muka sauka gida Najeriya. Tun daga filin jirgi na ji wasu hawayen farin ciki sun zubo min akan tafiya lallai ta yi nasara. Shekara ta 6 cif rabona da ƙasata. Na dawo wa da ƙasata arziki mai yawan gaske. Na rungumi ‘yar uwata muna hawayen daɗi ne sauri na ƙarasa gaban Baba Bello ina gaida shi. Ƙwalla taɓa idonsa yana min barka da zuwa. Ya ce Allah ya miki albarka, ya ji ƙan mahaifinki da mahaifiyarki, Allah ya albarkaci bayanki, ya raya miki zuri'arki, a kawo min abokan nawa. Aka yi sauri aka miƙa masa Abdurrahman. Na matsa gurin Baba Hassana ina gaida su. Babu abin da ya fi rayuwa cikin danginka daɗi. Fuskar kowa da farin ciki da girmamawa. Na kalli yawan dangin da suka zo tarbata. Sai na tuna yawan dangin da suka yi min rakiya zuwa ƙauyen su Baballe. Kowa ya dawo ido cike da ƙwalla da kuma ƙura. Zuciya cike da ƙuna, amma yau take Juma'a ta zo da sabon sauyi. Lalle kam bayan wuya sai daɗi, kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Na juya na kalli tsohuwar kaka ta iya da yawan rai ya kawo ta har yau bayan nawa iyayen sun yi ƙaura tuni sun koma ga Ubangijinsu. Allah ya musu rahama, amin. Cikin farin ciki muka ɗunguma muka yi gida. Abin mamaki ba mu sauka ko ina ba sai a katafaren gidanmu. Kuma a unguwar su ‘yar uwata Rabi. Na juya a hankali na kalli malam, ya min murmushi ya lumshe min ido. Bai taɓa faɗa min wani abu akan ginin ba. Ashe tun kamun na san shi yake turo da kuɗi ta hannun Ibrahim aka saya masa fili, daga baya aka rinƙa yi masa gini. Zuwan da yake yi duk ƙarshen shekara yana duba ginin ne. Ni da Rabi ba mu taɓa maganar ba. Ashe 'yan kayan da nake turowa aje su ta yi ta yi. Ɗan kuɗaɗen da muka samu na hayar gida da rumfar kasuwa, maimakon ta kashe ko ta aiko min da su, ni kuma kwata-kwata ba sa gabana. A zamana can karatuna ya fi ɗaukar hankalina. Sai ta amfani da su wurin saya min kayan ƙyale-ƙyalen ɗaki. A shirye tsaf da gyaruwarsa da sabuntarsa muka shige abinmu tamkar sabbin aure. Da na ɗaga hannu zan yi addu'a fashewa na da kuka, wallahi na rasa me zan ci. Allah ya yi min rahama a duniya sauran lahira. Ina ma, ina ma, ina ma mamata na dawowa duniya da babana sun dawo duniya sun kalli irin rayuwar da nake ciki a yau. Amma bana fushi da yin Ubangiji, ina roƙa musu rahama wacce take madawwamiya ta lahira ba ta duniya da take gushewa ba, komai daɗinta kuwa. Don a gefe ban manta iyaye biyu tsayayyu gare ni ba, Baba Bello da Innata Mariya. Idan na kalle su da karamci nakan manta ni marainiya ce da na yi rashin uwa da uba. Alkhairin Allah kaɗai ya kai wa zumuntarsu. Ranar ni dai ban iya baccin kirki ba, tunani da yawa a ƙwaƙwalwata da farin ciki, gani a ƙasata kuma jihata a lafiyayyen gidana tamkar matar wani shahararren mai dukiya. Nan ko babu ɗaya illa alfarmar ilimi. Tabbas babu talauci a bayan ilimi, duk girman gidan nan da kyansa. Ni kaɗai ce a ciki, abin burgewa ta, kuma zan ƙara rayuwata kusa da ‘yar uwata. Haka Allah ya tsara mana. Da ta zo da safe ina ta gode mata, ta bugi kafaɗata ta ce share kawai, wake gare mu sama da kanmu. Allah kaɗai ne abin godiya. Na ce haka ne, kin zo ke kaɗai babu yara.
Ai ba zan ji daɗi ba. Ta murmushi ta ce za su iso da antinsu an jima kaɗan idan sun taso Islamiyya. Ne murmushi don na gane antin da take nufi, abokiyar zamanta da aka kama ta Amina, natsatsiyar yarinya mai hankali. Gwargwado suna zaman su lafiya abinsu, ne ta fama da baƙi, 'yan uwa da abokan arziki masu zuwar mana fatan alkhairi. Tunda mun gama abin da muke a Saudiya, mun dawo ƙasar mu, sai kuma fafutukar neman tsayuwa da ƙafafu. Najeriya ba a ci daga zaune, dole sai an nema. Mijina na da ra'ayin addini kuma yana da wayewa ta zamani gwargwado. Bai danne min haƙƙi ba, ya bani dama na nemi abin yi da tarin sakamakon da na ɗebo. Ai kuwa ban zauna ba muka faɗa fafutuka. Shi dama Najeriya tamkar zaman jiran dawowarsa ake, aka sama masa gurbi a BUK a matsayin babban lecturer a Arabic da Islamic Department. Sannan ya samu wani mukami a Zakka Commission. Hakanan memba ne na hukumar kula da makarantun tsangayu na jihar Kano. Har ila yau kuma su ne manyan ƙusoshi a Hisba. Babu laifi Kanawa na damawa da su. Bayan wannan duk abubuwan da suka samu, idan dai ta ɓangaren addini ne, ko ba sa kusa akan lalubo su. Lokuta da yawa nakan tausaya masa saboda rashin samun isasshen hutu. Sai kan ce amfanin ilimin kenan, kuma lokaci ribatarsa ake yi, wata rana kana ji kana gani abu zai fi ƙarfinka. Ni ce dai sai da na miƙa har na haife ɗiyata Asma'u. Bayan ta babu daɗewa ni ma tawa takardar ta fito. Na samu lakcarin. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai. Yau idan na duba rayuwata na kuma duba na ƙasa da ni, nakan ƙara ƙasƙantar da kaina na gode wa Ubangiji. Matsayi gwargwado ta fannonin ilimi na Islama na kai shi da mijina da yake dafa min bayana. Babban bango na baya goya marayu, yara guda biyar, uku samari, biyu 'yan mata. Abin so abin alfahari, yara masu matuƙar natsuwa da kaifin basira. Haka kuma Abdul ban taɓa ɗaukarsa a matsayin ɗan da ba na cikina ba. Haka shi ma baya jin ni ɗin ba mahaifiyarsa ba ce. Malam ma bai taɓa nuna wa wai ba ni na haife shi ba. Balle ya sa min idanu akan riƙonsa. Rayuwarmu mai sanyi da matuƙar gamsarwa bisa koyarwa ta Islama. Cikin natsuwa da girmamawa kullum baba kan sa min albarka, yana kuma buga misali da ni ga 'yan baya. Ni har ina jin nauyi da kunya, bana son ana tuna na taɓa auren Malam Sadi, don idan an tuna ba labari mai daɗi ake tunawa ba. Labari ne mai sosa zuciya. Ni kuma ina ganin duk ni ce sila. Kuma na yi rashin biyayya. Da na daure dole dai da zan fita na ci gaba da riskar ƙaddara da Allah ya rubuta min. Mutanen kuma da na zauna da su a garin su Abdullahi, musamman waɗanda muka yi zaman kirki, ban manta da su ba. Idan zakka ta tashi ko rarraba kaya sadaka suna zuwar min a raina. Lokaci-lokaci akan tada mota ni da yara mu je mu kai musu. Nakan nuna wa yara gidan da na rayu shekaru 6 a ciki. Abdul ya ce, "Ummi, to wai kin ji daɗin zama a cikinsa?" Na ce, "Sosai, na yi rayuwa mai daɗi a cikinsa kafin ƙaddara ta fidda ni." Na taɓa ganin Abdullahi sau ɗaya mun gaisa, ya ɗauki yarana ya yi musu alheri har na tsinci idona yana share ƙwalla. Har lokacin bai taɓa haihuwa ba kuma ya ci gaba da aure saki ɗinsa. Matan duk da na sani sun yi rayuwarsu sun shuɗe. Da bakinsa yake faɗa min rasuwar ɗan Isiya, wai sun je sata wani gida, bayan sun yi satar ne suka yi ƙoƙarin lalata rayuwar 'ya'yan gidan. Allah ya tona asirinsu har aka yi nasara a kansu. Maƙotan mutumin suka bi ɓarayin da harbi har aka yi nasarar harbar ɗan Isiya a wuya. Allah ya amshi rayuwar shi. Wata rana da yammaci ina gefe kujerar kusa da direba, malam zan yi wa rakiya. Za mu je dubiya na wani ƙanin alhajinsu wanda ba shi da lafiya a asibitin Nasarawa. Bayan mun dubo Baba Jibrin ya ce mu yi ziyara gurin marasa lafiya. Muka yi ta zagayawa ɗaki-ɗaki. Muna gaida su muna musu sannu. Mun tsaya gaban wani gado na wani mutum, malam yana kwararo doguwar addu'a. Ɗakin ya yi shiru duk annaba'a. Mutumin matuƙa ya ƙone da gaske. Abin da kaɗai bai jirkita a jikinsa ba shine ƙwayar idonsa, don ita kanta fatar idon ta yi wani irin baƙi ta tauye. Kai abin dai abin tausayi, babu kyan gani ko kaɗan. Duk girman mutumin nan al'aurarsa kaɗai aka rufe, amma kowane sashe na jikinsa a buɗe yake saboda ƙunar ta sha iska. Mun juyo za mu fice, karab muka haɗu da ta manzo. Muka ci birki muna yi wa juna kallon mamaki da bazata. Ni na fara gaishe ta.
Ta amsa tana gaida malam, ta ce, "Kun zo dubiya ne?" Na ce, "I, mun zo duba wani babanmu ne muka ƙaraso nan wurin." Ta kaɗa kai ta ce, "Ni ma malam ne aka kwantar." Cikin mamaki na ce, "A ɗakin nan kuma ban gan shi ba?" Ta ce, "Yana ciki, idan kina iya mu je ki duba shi. Ki ga yadda Allah ya yi da shi saboda jarabar son zuciya irin nasa da rashin kau da kai akan abin da ba naka ba. Rikici ne kan mace tun yana da ƙuruciya, ya saba nema cikin nema. Yi amfani da saninsa wurin tsayuwa tsaf har a lokuta da dama ya cimma nasara. Bana sai ya faɗa wata yarinya Bafulatana kyakkyawa da ƙuruciya. Almajirinsa ya gani yana so, iyayenta suka amince suka ce ya turo magabata. Sanin baya da kowa a gari sai malam ya wakilta shi. Amma malam yana yin ido huɗu da yarinya ya ce ita yake so, ya rikita iyaye. Ƙarshen magana dai sai da ya kawo ta ɗakinsa hankali ya kwanta. Shi ko almajiri mai baƙar zuciya ya zo cikin dare ya zazzaga masa kalanzir ya cinna masa ashana. Ba shi kaɗai gobarar ta shafa ba, almajirai biyu sun mutu da ƙaramar yarinyar mu Bilkisu. Ita ma yarinyar budurwa tana can tana jinya, ana shafa mata maganin sharifai. Mun yi asarar abubuwa da dama na rayuwarmu, yanzu ina amfanin wannan. Bayan na gano Malam Sadi, a hankali na furta, "Allah na yafe wa duk wani mahaluki da ya taɓa cutata a duniya, cuta ta kai tsaye akan sani da kuma wacce ta kasance ta rashin sani. Allah na yi masa afuwa, kada ka kama kowa da haƙƙina. Allah ka taimaki mijina ka raya min zuri'ata." Malam ya ce amin, na jiyo a hankali muka haɗa ido muka yi murmushi. To masu sauraron mu, taku har kullum Rabi'atu Kabirin ke cewa mun kawo ƙarshen wannan littafi na Kundin Ƙaddara, sai mu kasance lokaci na gaba don jin sabon littafin da za mu fara.